Bismillahir Rahmanir Rahim wa salatu wa salamu ala Rasulillah, amma ba'd, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatu. Yan uwa masu albarka, maraba lale, haske fitilla mai alkhairi ya ɗosano muku, ya hasko ku yau daga Alfaruk Multimedia Studio. Ina tafen muku da dattijo ne, matashi ne, babban dai malami wanda muke da shi, Sheikh Ali Rashid Makarfi, wanda na imani zukatanku suna da shauƙin haɗuwa da shi a kowane lokaci. Duk da yana cikin hanzari da uzuri, mun datse shi sai ya ɗiga mana daga cikin alkhairan da Allah ya bashi. Malam Ali, assalamu alaikum wa
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi.
Barka da zuwa Alfaruk Multimedia Studio.
Gaskiya na yi farin ciki da jin daɗin zuwa wannan studio, saboda irin wannan studio ɗin ba shi da yawa gaskiya.
Allahu akbar.
Na je wani studio kwanan nan a nan Kaduna, kuma na je wani studio a Kano, amma gaskiya wannan studio ɗin ya sha bamban da shi.
Allahu akbar.
Eh,
To amma yanzu studiyon namu bai samu kamala ba dan ba rake a cikinsa.
A'a, to wannan ba matsala, in na maka biza zuwa Makarfi, insha Allah sai ka yi da ta bi izinin Allah ta'ala.
To masha Allah.
Biza zuwa Makarfi.
Jama'a, farin ciki da nishaɗi ne ke cike da mu. Amma ina so amfani da wannan takaitaccen lokaci a kan kalla, barka da shigowa.
Malam, Allah ya saka maka da alheri.
Amin ya
Wannan ƙoƙari da ake na karantarwa, Allah ya tausaya mana ya karɓa.
Amin.
Kuma wannan yanayin ƙasar mu, Allah ka ba mu kyakkyawan makoma.
Amin. Ina so a cikin waɗannan 'yan takaitattun mintuna da muka haɗu da kai, ba zan maka linzami ba. Inda kai ka tsaya nan ne ƙarshen shirin namu.
To alhamdulillah.
Ina so ka yi kira ko nasiha yadda ka saba zuwa ga al'umma cikin 'yan mintunan da kake jin kai sun maka daidai a ranka.
To bayan godiya ga Allah da salati ga shugaban halitta Allah ga baki ɗayanta, annabin rahama, annabi sallallahu alaihi wasallama. Muna roƙon Allah mai girma da ɗaukaka, wanda ya mallaki riƙe wuta da aljanna a gare shi, bai ba wani ya iko ya jefa mu a ciki ba sai ya zaɓa daga cikin bayinsa.
Allahu akbar.
Muna roƙon Allah ya mana rahama. Abin da nake so in ja hankalinmu shine Allah ya gaya ma manzon Allah sallallahu alaihi wasallama ta hanyar wahayi. Ya ce wa ma min dabbatin fil ardi illa ala Allahi rizquha wa ya'lamu mustaqarraha wa mustawda'aha kullun fi kitabin mubin. Babu wani abu da Allah subhanahu wataala ya tsara daga cikin bayi, min dabbatin, abin da ke yawo a bayan ƙasa, kama daga mutum ko tsuntsu ko ƙwaro a cikin tudu ko a ruwa, a cikin bishiya ko mai tashi, Allah ce illa alallahi rizquha, face boce shi ta arziki da abin da zai samu da wanda zai same shi rubuce yake a wajen Allah. Ba wanda ya sai hana ka samun abin da Allah ya rubuta naka ne. Wannan idan ka lura da wannan bayani da Allah yake wa ma'aiki sallallahu alaihi wasallam, shi ke wahal da jama'a da yawa a yau. Suna gane cewar kamar wani ba zai iya gane ko yana ganin kamar zai iya hana ka samun abin da Allah ya rubuta. Tunda Allah ya hana Fir'auna ya cutar da Annabi Musa.
Tare da
Annabi Musa, ka duba ƙarfi na mulki irin Fir'auna.
Ga dukiya.
Amma ya shekara 30 da watanni a gidansa, da cin shi da shan shi da tufafin shi, hatta dokin da yake hawa ba kowa ke hawa ba a gidan Annabi Musa. Duk yanka jiragen da ya yi saboda Annabi Musa, sai da Allah ya ce Annabi Musa ya ci abinci gidan Fir'auna.
La ilaha illallah.
To jama'a da za su gane cewa da abin da zan samu, da wanda za ka samu, da wanda zai same ka, da wanda zai ka same ni, rubutacce ne wajen Allah mai girma da ɗaukaka. Rubutacce ne daga Allah mai girma da ɗaukaka, ba wani canji.
Nahnu qasamna bainahum
To kaje da Allah subhanahu wataala ya ambata, sai ya ce wai alam mustaqarraha, inji Allah ce ni na san mafararta, wa mustawda'a, matabbatarta, sannan wa mustawda'a, da mafararta.
Allahu akbar.
Da inda abin zai zo, da inda asalin abin yake, kai baka san yadda Allah zai fito da lamarin ba, shi Allah ya san inda ya aje shi.
La ilaha illallah.
Kullun dukkanin su fi kitabin mubin. Abin da za mu samu da wanda zai same mu yana rubuce a Lauhul Mahfuz, inda ba a kuskure. Wani malamin mu ya je aikin haji daga jihar Bauchi zai dawo Najeriya, sai yana sayayya, irin sayayyar da yake irin ta kayayyaki irin na tsaraba. To idan sai kaya, ka san dan Najeriya da hikima, sai ya zara kwalin ya cire leda dan ya laƙume kayan.
Haka ya samu
Yana cikin shiryawa a cikin garin Makka, da garin da ya shirya kayan da ran da aka kawo kayan, ya zo gida ɗauki kayan shi kwana 16 yana cikin shirya kayan nan, sai wata fara, ka san a wani wurin ana ce mashi babi.
Haka.
Sai ya tsalle sai ya faɗa cikin akwatin. To ya ga dai babi rai ne yake da shi, tunda yana tsalle yana kawo da komawa, sai tausayi ya kama shi, ya neme cikin akwatin don ya cire shi kada ya kashe rai. Sai da ya zazzage kayan, ashe Allah ya ɓoye wannan baban a ciki don ya nuna mai aya.
Bai gan
Ya shirya kayan, ya ɗaura kayan. Dube da ake yi da kayan alhazai, rai kuma yana hannun Allah. Ka gane cewa ba mai ɗaukar ranka ko ya hana ka zuwa wani wuri sai abin da Allah ya rubuta.
Ga iska da ba zai samu ba.
To amma haka Allah ya aje shi. Da aka dawo gida, ya zo ɗauko kayan shi, gari ya waye, akwai inda yake shimfiɗa tabarma a tsakar gidansa. To kuma gidan ba sa kiwon kyanwa, mage.
Amma don haka Allah ya hore mai, yana da wasu kadangaru waɗanda duk lokacin zai ci abinci yana watsa masa abinci. To kadangarin sun gane mai gidan ya dawo. Ka san babu wani abu da Allah ya halitta wanda baya son kyautatawa. Yana zaune yana ɗauko wannan kaya, ce ke ga naki, kai ga naka, yana raba masa, yara suna farin ciki. Ya yi rabin akwatin, sai ya ga wannan baban da ya faɗa, wanda ya kauce masa, ya fito daga cikin akwatin, ya dawo kan akwatin.
Kaya.
Sai ya daina rabawa, sai ya shiru, sai yana tambayar su, saboda wannan baban daga Maka ya ɗauko shi ƙasar Saudi Arabia, can ƙasar Larabawa, aka taho da shi jirgi ya zo Najeriya a jihar Bauchi, kuma ba a cikin garin Bauchi yake ba.
Yana mamaki.
Amma abin da ya ɗore mai kai, ga baba nan bai mutu ba, ga wani kadangare a can gefe jikin katanga yana jiran a watsa mai shinkafa. Sai Allah ya umarci baban nan daga kan wannan akwatin da ya tsalle, sai ya tafi gaban wannan kadangaren Shi kuma yana jin yunwa, dan babu abinci.
na jikin katanga.
Wallahi kan baban ya hau katanga ya walima.
La ilaha.
Tun daga Saudi Arabia.
Allah ya kama.
Allah ya rubuta mai abincinsa, ba duk duniya ba mai hana Babu, ai biza ce Allah ya riga ya fitar da ita kawai.
Ko biza babu haka shi. Allahu akbar.
Dan shi Allah ba ka san ba kamfani bane.
Ba kamfani ba.
Ba kamfen zai ka zaɓe ba, ba wani dalilin da yasa dan adam ya ƙi bin Ubangiji. Duba hadisin da kuke karanta da mu da Allah ya ce da Annabi Dauda, ya kai Dauda ka so ni, Dauda ka so mai sona, Dauda ka sanya soyayya ta cikin bayi.
Allahu akbar.
Annabi Dauda na san Allah, yana san mai san Allah. Ya ce ya zan sanya soyayya cikin bayi? Ka gaya musu kirkin Allah da rahama Allah da mutuncin Ubangiji. Ba dalilin sa dan adam ba zai gode wa Allah ba. Wani dan uwanka ne wallahi akan matsalar fili kawai ko akan matsalar siyasa yana iya cewa ba zai yafe maka ba ko da kabarin ka na cin wuta.
Inna lillahi
Amma a daren nan idan kai ma Allah laifi, kafin gari ya waye in ka tuba sai ya goge laifin. Ko a kiyama ba a bincika, saboda Allah ba kamfani bane.
Ya zama tarihi.
Ya zama tarihi.
La ilaha illallah.
Saboda rahama da kyautar Allah. Ka fa duba hadisin bai kare ba sai da manzon Allah ya bada labarin mutumin da za a zo da shirin tashin kiyama yana kuka. Allah ka tsare mu.
Amin ya rab.
Za a kai shi wuta yana kuka. Allah ya ce ku tsaye da bawan nan na ku tambaye shi kukan me kake? Ya ce ya Allah, na san ne maka laifi, amma Allah ina rantsuwa da zacin ka, ko da wasa ban tsammanin Allah zaka ce a kona ni ba, saboda sanin gafararka da rahamarka.
La hawla wala quwwata.
Allah zai ce wannan bawan na ya kyautata man zato, duk abin da ya min na yafe masa, ku juyar da shi zuwa gidan aljanna.
La ilaha illallah.
Wa man ya'mal su'an, inji Allah, aw yadhlim nafsahu thumma yastaghfirillah yajidillahu ghafuran rahima. Duk wanda ya wani mummunan aiki, bayan yayi wannan kurakuran nashi ko yayi abin da za ya zalunci kansa da shi, za a iya mai hukunci, amma yayi istighfari zai samu Allah ya goge aikin gabaki ɗaya saboda kyauta da rahama Allah.
Allahu akbar.
Don haka ni ina jin hankali na da mu da sauran masu sauraron mu da masu ganin mu, mu kyautata ma Allah zato. Kirkin Allah babu kamar Ubangiji.
Gaske ne.
Don Allah baya nufin ya kona kowa.
Ya Rab.
Ba na tsammanin akwai wani musulmi da zai yarda da Allah, ya yarda da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam, ya yarda da Alqur'ani, ya tafi lahira a kona shi. Gangancin da ya da haƙƙin da ya ɗauka yayi yawa. Saboda haka muna fatan duk yan uwa da masu sauraron nan namu da mu da kai malam za mu tuna wannan gidan aljanna.
Sarki.
Har irin wannan tafiyar da muka yi da wa'azin da muka je muka yi, za mu yi tafira kuma ga aljanna da daɗi.
Ƙwarai da gaske.
Duk magana cefa ne babu ita, magana kuɗin makaranta babu, gas ya ƙare babu, kuɗin nefa babu, wani ya ji haushin wani babu.
Allah. Wallahi Rashin lafiya a ce
Sabanin ma da muke da waɗancan da suke jin haushina, da wannan da suke jin haushinka, da wanda kake gani ya bata maka rai, Allah ya ce zana ma fi sudurihim min ghillin.
Allah sarki. Allah ya ba su haƙuri.
Duk wani kulli da ke cikin zukatanmu da jin haushin, Allah ce zan kwance shi an shige aljanna.
Allahu akbar.
Eh kuwa nan mun zama yan uwa mutaqabili, muna zaune akan gadaje karaga, tunda kaga gidan aljanna ba a magana kujeru, magana mota, a'a, akwai abin da Allah ya aje idanu bai taba gani ba. Allah ka ba mu.
Malam Aliyu.
Allah shi taimaki malam.
Ya haƙuri kaɗan.
Na'am.
Jama'a masu kallon mu da sauraron mu, zan nemi Malam Aliyu Rashid ya ba ku wani labari wanda ke ɗauke da darasi mai tarin yawa. Don Allah ku ban aran zukatanku da kunnuwanku na natsuwa, ku ɗauki darasi mai ƙarfi da za ku ji a cikin wannan labari. Ba zan faɗi labarin ba, daga bakinsa za ku ji. Allah gafta malam.
Na'am, magana amana kake taɗi.
Allah ya maka albarka. Allah ya sa kai Allah ya sa kai ɗan aljanna.
Eh, ai na ga lokacin da nake lakca akan amanan nan a Lagos, a Abuja, bayan ka gama. Amin.
Allah ya sa mu makwabtaka da Annabi sallallahu alaihi wasallam.
Amin. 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 Kai, la ilaha.
Malam, ka taimake ni.
Wato malam ka shiga aljanna fa za ka yi wulakanci dai ne kake irin wannan wankan. Dan Allah malam ka shiga aljanna sai abu
Ya za ka yi maka malam Aliyu, ya za ka yi mun haka?
Allah ya sa mu gama lafiya.
Allah ya fi maka dan uwana. Malam Aliyu.
Na'am.
Don Allah ka ba al'ummar musulmi labarin amanan mai raƙumi da ka faɗa mana Abuja wurin lecture.
To shi wannan bawan Allah wani balarabe ne wanda yake da addini, kuma a cikin zuciyarsa akwai tausayi.
To.
Abin da zai baka sha'awa, yana da raƙumi, duk duniya bai da komai sai wannan raƙumin.
Ya mallaki raƙumin tun raƙumin yana ƙarami, ya ci da shi, ya sha da shi, don haka raƙumin ya saba da shi, bai san kowa ba sai shi. Wata rana sai hajar biyan buƙata ta kama shi, bai da kokobo. Gashi yana son ya hidima da kuɗi, gashi bai da kuɗi, kuma gashi ba zai iya roƙo ba, kuma gashi yana jin tsoron wa zai tambaya, kada ya je ya gama faɗin matsalar shi ba a yaye mai damuwa ba. Sai ya shawara, tunda wannan raƙumin nawa ne, bari in kama shi in kai shi kasuwa, ba mai tambaya ta ya ce min ina raƙumi. Ko an tambaya na ce na siyar, sai a ce ka sai da kayanka. Ya tafi kasuwa, ya samu masu sayan raƙumi, suka yi cinikin raƙumi. Nawa raƙumi? Aka ce za a saye shi dirhami 600. Aka ɗauki dirhami 600 aka bashi, ya sa aljihu. Ya sallama da raƙumi, na jin tausayin raƙumi. Mutum huɗu da suka sayi raƙumi suka yi ƙoƙari su ja raƙumi daga bakin ƙofar kasuwa zuwa mayanka don su yanka raƙumi, saboda kuɗin za su yi amfani da naman ne don su mai da kuɗin su samu riba. Wallahi raƙumi ya turji, ya fusata, hankalinsa ya tashi, ya ta faɗa da su, yana ƙoƙarin ya kama ɗaya daga cikinsu, duk wanda ya kama ya mai illa. Wanda teje ce, ku yi a hankali da raƙumin nan, duk wanda ya kama to ya tabbatar cewa yana cikin hatsari dan ya yi fushi. Ya kuke damba da shi? Suka ce mun siye shi ne, mun biya kuɗinsa, kuma mu riba mu kawai shine mu je mu yi amfani da namansa, mu siya mu samu dama. Sai ya ce to raƙumin nan ba zai shiga ba, amma ina mai raƙumin nan? Suka ce gashi can mana hangen shi zai fita daga kasuwa. Ya ce ku neme shi, ku roƙe shi shiga muku da raƙumin nan, amma ku ba zai bi ku ba. Duk da fushin da raƙumin ya yi, aka kira mai raƙumin ya dawo. Sai suka roƙe shi, suka ce ka ji matsalar da muka samu da raƙumi, ka shiga mana da shi Da ya kama igiyar raƙumin, sai raƙumin ya bi shi, ba inda ya barki da shi sai wurin da ake yanka raƙuma.
inda za a yanka.
Mai raƙumin sai ya kalli wani raƙumi an yanka shi, ya ga raƙumin nan ya biyo shi, sai kuka ya zo mai zuciya, sai ce raƙumin nan ya biyo ni ne saboda ya yarda da ni, yana tsammanin amincin mu da shi, ba zan cutar da shi ba.
Allahu akbar.
Ya ce idan na miƙa raƙumi na yanzu aka yanka shi, inda Allah zai maimai da rai, to duk duniya ba zai yarda da kowa ba, dan ni ba zai yarda da ni ba. In ko bi da ni ba tsammanin zai yarda da kowa a duniya ba.
Allahu.
Sai ya ce Allah kana kallo a zuciyata, ban da komai sai wannan raƙumin, zan roƙe su in fasa sai da shi saboda ya yarda da ni. Allah, ba zan iya cin amanar wanda ya yarda da ni ba. Ni wanda ya amince da ni, Allah, ba zan iya cin amanar wanda ya yarda da ni, na gani ni ba zan iya cutar da shi ba. Ya karɓi kuɗi, ya mai musu da kuɗi, ya roƙe su, ku yi haƙuri, zan mai da raƙumi na gida in ci gaba da bashi abinci da ruwa, ko in mutu in bar shi, ko kuma raƙumin ya riga ni koma zuwa ga Allah in huta. Ya ce amma ni wanda ya yarda da ni, kamar wannan raƙumin da ya amince da ni, ana yanka su ya ƙi bin waɗannan mutanen, na janyo shi wurin ne, ce ba zan iya ba. Kaga wannan ɗabi'a ce irin ta ɗan adam da ake so mu gane amana.
Allahu akbar.
Wallahi rashin amana yana cutar da al'umma.
Allah. Allahu akbar.
Rashin amana yana zalunta mu.
Allahu.
Yan uwa, kada ka kuskura ka ci amanar wanda ya yarda da kai.
Allahu akbar.
Kada ki ci amanar mijinki, kada ka ci amanar iyayenka, kada ka ci amanar mahaifinka, kada ka ci amanar wanda yake taimakonka, kada ka ci amanar wanda addinin Allah ya haɗa ku. Ina ba mu shawara yan uwa mu riƙe amana. Duk wanda ya riƙe amana, Ubangiji Allah zai bashi mafita. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.
To jama'a, kowa zama alƙalin kanshi. Sauran bayani mu haɗu gaban Allah subhanahu wa ta'ala.
Shehi, mun gama da wannan.
Mun gama?
Mun gama, shehi.
Wallahi da na so ka ko wani guda ɗaya da ko ba yau na so ka yi.